Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 69, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Labib ya ce ko dukan ku ai ba hankali ne da ko ba, mu je ka mayar da ni gida in yi wani abin nima. Mu bar masu haɗa lefe, ina jin cikin asibitin nan akwai wajen sai da kaya. Labib ya ƙarasa yana miƙewa, za ku sha mamaki, Mamdud ya faɗi. Girgiza kai Labib kawai ya yi suka fice daga ɗakin shi da Anis. A ɗan tsorace Zainab ta kalli Mamdud. Yaya za mu yi? Wallahi dariya za su yi mana in muka kasa. Ki kwanta da hankalinki, kin manta ni da ke ba ma kasa yin komai ai. Waya kira Asad ki ce ya duba bedroom ɗina, ATM card ɗina na kan gado. Ina jin ko cikin loka daga gefen gadon. Duka biyun zai ɗauko min. Wayarta ta zaro ta kira Asad ta faɗa mishi tukunna ta ɗago tana jiran Mamdud ya faɗa mata ko me zai yi. Ina muka yi siyayyar kayan engagement ɗinki, nan za ki je ki haɗa komai. Murmushi Zainab ta yi tana tuna wajen, kuma suna kawo kaya masu kyau. To da wa za ka sauka zauna? Kar ki damu, bara Asad ya dawo, ni ma aiki nake da. Ki je ki yi wannan ke dai. Kai ta jinjina mishi. Asad bai jima ba ya dawo, ATM cards ɗinsa duka na Access Bank ne, ɗayan kuma na First Bank ne. Mamdud ya ba Zainab ya ce ta yi amfani da su ta siyi duk wani abin da take ganin ya kamata. Bai damu ba, bai ga abin da zai tara da kuɗi ba, dan yaran shi yake son yin arziki dama, kuma kuɗin da ke ciki duka tare da Labib ya same su, bai da asarar komai ko da zufar shi ya samu dan ya kashe ma Labib su. Asad da Zainab tare suka wuce, wayar da ke hannun shi ya kunna yana jan numfashi, komai tattare da abin da yake yi. Ba komai baƙo ne a gare shi. Hakan ya yi mashi daɗi don gabaki ɗaya tun farkawar shi da baƙon yanayi yake cin karo. Dama ina so mu yi maganar inda za ta zauna ne saboda mami na maganar kayan ɗaki ɗazu. Dawud ya faɗi yana kallon Labib ɗin. Ɗan jim Labib ya yi. Ka san duk inda gidaje na suke, ita ma ta sani kowanne akwai kaya a ciki. Ka tambaye ta in za ta zauna a gidan da nake da Atifa, ba na son raba musu waje. In ba za ta zauna ba kuma sai mu yi amfani da wanda muke da shi, in ma sama za ta zauna akwai fat ɗin da za ta iya zama. Jim Dawud ya yi haɗe Zulfa da Atifa waje ɗaya bai dame shi ba. Kwanciyar hankalin Zulfa shine matsalar shi. Cikin sanyin murya ya ce, Ba raina kayan da ke cikin gidanka ba, amma ina son zuba mata sababbin kaya kamar yadda ake yi wa kowa. Don Allah kar ka ce za ka yi. Ka bar mu mu yi mata yadda ake yi wa kowa. Na bar maka zaɓin inda za ka ajiye ta, ka min text bayan kun kwashe waɗancan kayan. Ya ce ba matsala, zan kira ka. Da sallama suka yi da Dawud ɗin kai tsaye gidan shi Labib ya wuce. Bai ga Atifa a ƙasa ba, don haka ya haura sama. Tana zaune ta zuba ma TV don ya tabbata hankalinta ba a kai yake ba, kawai idanuwanta ne a kan tibin. Ƙarasawa ya zauna kusa da ita, sai lokacin ma ta gan shi. Sannu da zuwa, ta ce. Cikin sanyin murya ya ce yawwa Ti. Ina son jin in ba ki da matsala da zaman Zulfa a gidan nan, kuma wane ɓangare kike so za a kwashe kayan wajen. Ana siya wa mutum kaya in zai yi aure ko? Ti ki yi haƙuri. Labib ya ƙarasa yana jin shi wani iri. Murmushi Atifa ta yi don ba ta san ya ƙwace mata ba. Zuba maka ido ne in ga ko za ka tuna. Fuskar shi ta sake shiga cikin wani yanayi, ‘yar dariya ta yi. Wasa nake. Hararar ta yi cikin kanshi kuma yana tunanin irin abin da ya kamata ya siya mata. Ko in sake miki kayan ki kema? Da sauri ta girgiza mishi kai.
Bai taɓa bata ga abin da kayan gidan suka yi ba, kuma ba ta son wani bakon abu banda Zulfa da za ta shigo musu gida. Tunanin hakan kawai yana neman sa ta fashewa da kuka. Da kyar ta yi haɗiye abin da ya tsaya mata a wuya, duk da haka kirjinta zafi yake kamar zai faɗo. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Kuma gidanka, inda duk ka zaɓa ta zauna ai gidanka ne, ni ba ni da matsalar komai." Ya ce, "No, ke ma gidanki ne. Duk da Zulfa ce a cikin shi za ta same ki, ikon gidan a hannunki yake. Na san ta kuma za ta martaba ki a haka." In so yake ta ji sauƙin kishin da ke duk kalmar da za ta fito daga bakin shi, ƙara jefa ta cikin yanayin take yi. "Ina son ka sani, amma za mu yi sharing ɗin bedroom ɗaya kamar yadda muke yi a nan. Zan kwashe kayana na matsar da su zuwa ƙasa." Kai kawai Labib ya ɗaga mata kafin ya matsa ya sumbaci kuncinta yana miƙewa. Aiki ne a gaban shi ba kaɗan ba. "Ina son ki, kin san hakan ko?" Kai ta ɗaga mishi tana miƙewa ita ma, hannayen shi ya haɗe waje ɗaya. "Koma ki zauna don Allah, ni zan kwashe miki kayan, baby nati. An hana ki aiki." Ta san gaddama ba za ta yi amfanin komai ba, don haka ta koma ta zauna tana kallon shi ya cire vest ɗin da ke saman kayan shi. Har da kunce agogo tukunna ya wuce bedroom ɗinta. Ranar Asabar, wato ranar biki. Kallon shi Yumna take yi yanda farar shaddar ta mishi kyau sosai, kaya farare na mishi kyau ba kaɗan ba, komai nashi daban ne. Kallo ɗaya za ka yi ma shaddar kasan tana da tsada. Babbar riga ya ɗauka yana warwarewa haɗi da sakawa, haka take filan ɗinta babu ɗigon aiki ko kaɗan a jiki. Wucewa Yumna ta yi tana ɗauko wata baƙar leda, takalmi ne da hula da agogo a ciki, ruwan ƙasa masu cizawa. Ɗan ware idanuwa Dawud ya yi yana kallon abin da ta fito daga ledar. "Tayyab na ba ya siyo min cikin kuɗin da kake bani ne, ban san ko za ka so su ba." Ta karasa maganar tana miƙa mishi agogon, karɓa ya yaɗa da hannunta. Yana matso da ita sannan ya sa ɗaya hannun shi ya riƙe agogon yana kallon shi. Hublot ne, ya yi kyau sosai. Fuskar shi a dakune ya ce, "Me yasa ba a siyo fari ba ko baƙi?" Cikin fuska take kallon shi, "Me yasa ba ka son kaya masu kala? Me yasa ba fari ko baƙi kuma?" Jin ya ɗan yi shiru yana son fahimtar asalin dalilin shi. Kawai gani yake komai a rayuwar shi a da babu wata kala a cikin shi. Komai baƙi da fari ne ganin shi. Turan da Abba ya watso musu kayan su waje. Rantsa idanuwan shi yana buɗe su kan agogon da ke hannun shi. A hankali wani abu yake warware mishi cikin zuciyar shi. Muryar shi can ƙasan makoshi ya ce, "Kawai dai komai nake ji baƙi da fari. Bana ganin komai mai kala a kusa da ni." Hannunta ta zame daga cikin nashi tana zagaye shi kan kafaɗun shi. "Kayan jikina ba su yi min kyau ba?" Atamfar ya kalla blue mai cizawa da yadda ta yi mata kyau ba kaɗan ba. "Sun miki kyau sosai." Juyawa ta yi da hannunta ɗaya a kan kafaɗar shi. Ta miƙa ɗayan ta ɗauko hular tana ɗora mishi saman kai. Haɗi da daidaita ta sosai. "Tayyab ya ce min da wuya ka sa, ba ka son kaya masu kala, ni kuma na ce za ka sa saboda ni, za ka sa saboda ina son ganka da kaya masu kala. Ko da na yau ne kawai." Jin ya yi shiru yana kallon ta haɗi da sauƙi numfashi ya sa ta ɗora da, "Ka yi kyau sosai, zo ka gani." Ta sake shi tana jan hannun shi wajen madubi, kan shi yake kallo da hular da ke sanye a kan nashi sai ya gan shi wani iri. "Ka yi kyau Dawud, brown ma yana maka kyau." Muryar Ummi ta dawo mishi, wani abu ya haɗiye da ya mishi tsaye a wuya. Ganin yanayin da ke fuskar shi ya sa shi cikin yanayin muryar Yumna ta ce, "Ka cire in baka so." Jiyowa ya kalle ta ya girgiza kanshi, ba hular ba ce. "Ummi na son kalar nan idan na saka, tana ta maka kyau." Fuskar shi da yanayin da ta kasa fassarawa ya mika mata agogon da ke hannun shi, haɗi da hannun duka. Karɓa ta ta ɗaura mishi ta kuma ɗauko takalmanta. Ta tsuguna tana ajiyewa a saitin ƙafafuwan shi. Sai yanzu take ƙare musu kallo, ba kowa ba ne yake da kyan ƙafafuwa irin nashi.
Ko ita yatsun kafarta ba masu kyau ba ne kamar na Dawud ɗin. Sai da ya sa tukunna ta miƙe. Dawo lafiya. Banda kallon 'yan mata, murmushi ya har cikin idanuwan shi. Wajen ɗaurin aure zan je Yumna, ina zan ga mata kuma. Haɗe fuska ta yi a kan hanya mana, don baka ga kyanka ba ne. Ɗan guntun hanci na ke kaɗai kike ganin kyau na, ke ma don ba za ki kushe ba ne ba. Dariya ta yi, ba ni kaɗai nake gani ba, da ka yarda da na shirya sai ka sauke ni a gida ka wuce. Sauke numfashi Dawud ya ko kaɗan baya son fitar da za ta yi, duk da gidansu ne zai sauke ta. Ya fi son ta cikin gidan shi ko da yaushe. Da gaske ban niyyar ki fita nan da kwanan nan ba. Dariya take mishi, ya ƙara haɗe fuskar shi da ta mata kyau. Na zama cartoon ko? Girgiza kai ta yi, haƙuri. Ta faɗi tana ci gaba da dariya, hannu ya sa ya ja mata hanci, yi sauri to. Daman zan biya ta gida in ɗauki Katib. Rikicin Katib ba zai tafi da Tayyab ba sai da ni. Da sauri Yumna ta ɗauko kayan ankon ranar da na dinner da ya kawo mata, tana ɗauko jakarta ta saka su a ciki. Tukuna ta ɗauko mayafinta babba da takalma kalarsu. Ina za ki je da mayafi? Kallon Dawud da ya cike da rahin fahimta. Hijabin nan zan zinduma kamar matar liman. Mami ta sa dole a saka mayafan nan da baki gansu ba. Yanzu ma duka haɗa zaki da kyauta ki kyautar da su. Hijab zaki ɗauko. Shagwabe fuska ta yi ga baki ɗaya, hijabin da aka sako cikin lefanta dogwaye ne har ƙasa suka je. Buɗe baki ta yi za ta yi gardama, kika min gardama fa ba za ki fita gidan nan ba, niƙaf ma za ki sa. Jan bakinta ta yi ta shiru, ta ninke mayafin tana ajiyewa haɗi da nufar wardrobe. Ta buɗe ta ɗauko hijab milk colour, ta mayar da ɗaya takalmin tana ɗauko kalar hijab ɗin. Sakawa ta a jikinta da murmushi Dawud ya kalle ta. Kin ga yadda kika yi kyau? Turo baki ta yi, kowa ya yi kwalliyar biki. Ta sani sai ita. Dawud ya saka ta zunduma hijabi. Takawa ta yi yana haɗe space ɗin da ke tsakaninsu. Ya sa hannu yana ɗago haɓarta. Ba matar liman ba ce ke, matar Dawud ce. Dawud kuma na da kishi sosai. Matata ce ke Yumna, ni kaɗai ya halatta ya ga kwalliyarki. Ko da maganganun shi ba gaskiya ba ne, yanayin kallon da yake mata kaɗai ya isa ya sa ta yarda da duk abin da yake so. Murmushi ta yi da ɗan yatsan shi ya sa yana goge mata jan bakinta. Sai da ya goge shi duka babu ko alama tukunna ya kalle ta sosai, yawa ko kefa. Wani irin son shi take ji a ko'ina na jikinta. Sumbatar shi ta yi ta ce, ina son ka sosai. Hugging ɗinta ya a jikin shi yana shaƙar ƙamshin turarenta da sai da ta yi kusa sosai da shi yake jin shi. Da dabara ta zame jikinta daga nashi tana sake zuwa. Ya ɗauko wata hijab ɗin ta sa a jaka tukunna ta ɗauko suka fice daga gidan. Sanda ya fito daga wanka yana jin wayar shi na ringing, bai bi ta kanta ba, ya san su Asad ne za su zalzale shi. Shi kuma sai ya gama shirin shi, wani sama-sama yake jin shi. Ga sanyi da ke ratsa shi da bai da alaƙa da esin da ke kunne. Nishaɗi yake ji da ya jima bai ji irin shi ba, ya kasa daina murmushi har ya gama murza ma jikin shi mai. Nan da awanni da ba su shige biyu ba Zulfa za ta dawo ƙarƙashin kulawar shi. Ba zai misalta yanayin da tunanin hakan yake jefa shi ba. Kayan shi da ke ajiye kan gado ya ɗauka yana warwarewa, ya ji an turo ƙofar. Juyawa yana sauke idanuwan shi kan Atifa da ke riƙe da plate a hannu, ɗaya hannun kuma mug ne. Jikinta sanye da riga da wando na Pakistan, kanta babu ɗan kwali. A natse take takowa har ta ƙaraso inda yake, muryarta a dakushe ta ce, "Kar ka fita baka ci wani abu ba." Plate ɗin da soyayyen dankalin da ƙwai ke ciki ya karɓa ya ajiye ƙasa. Tukunna ya karɓi mug ɗin shi ma ya ajiye. Hannunta ya kama yana hugging ɗinta a jikin shi saboda bai san me ya kamata ya ce mata ba. Duk yadda ta so danne mishi damuwarta, yana ganin yadda ba ta yi bacci ba jiya, haka shi ma. Duk wani motsi da za ta yi zai sake gyara mata waje a jikin shi ya sumbaci ko'ina da ya samu a jikinta.
Ya san kuka ta yi sosai ko da bai ji muryarta ba, fuskarta a kumbura take. Zagaya hannuwanta ta yi tana riƙe shi sosai kamar za ta koma cikin shi. A hankali a hankali kuka ya ƙwace mata. Ita kaɗai ta san abin da take ji. Nan da awanni kaɗan za ta raba shi da Zulfa. Za ta ci gaba da raba duk wani firi lokaci da yake da shi. Soyayyar shi ma za su raba ne. Nashi zai zama nasu su biyu. Ƙara maƙale shi ta yi tana jin ɗumin shi da ƙamshin shower gel ɗin shi da ya haɗu da man da ya shafa. Duk da ƙamshin ba baƙonta ba ne, sai take jin shi daban yau, ko don tana tattara duk wani abu da za ta iya nashi ne. Kamun ta soma raba shi da Zulfa ne, oho, kishin da take ji ba kaɗan ba ne. Tana jin yadda yake sumbatar kanta a gefen fuskarta yana ƙara riƙe ta a jikin shi. Ina son ki Ti, ina son ki sosai. A zuciyarta take mishi ihu in har yana son ta kar ya raba mata zuciyarta da Zulfa. Sai dai ko da wasa ba za ta bari bakinta ya furta ba abin da take ji. Ba za ta so kanta da yawa haka ba. Tana ta addu'a Allah ya sauƙaƙa mata zafin kishin da take ji. Tana kuma tuna ma zuciyarta kalar soyayyar da Labib yake mata daban da ta Zulfa. Bai musu iri ɗaya ba, kowa tashi daban ne. Ta san zai yiwu tunda zuciyar shi kashi huɗu ce. Dagowa ta daga jikin shi, hannuwanta ta sa tana goge fuskar ta kamun Labib ya kama hannuwan ya sauke yana goge mata da kanshi. Kama ta yi suka zauna a ƙasa. Ya san ita ma bata ci komai ba. Filet ɗin dankalin ya ɗauka ya ɗibo yana miƙa mata, buɗe bakinta ta yi tana karɓa. Haka ya dinga yi in ya bata shi ma ya ci. Haka har suka gama, da kanshi ya fita da plate ɗin da mug ɗin ya dawo. Kayan shi ya ɗauka zai sa Atifa ta miƙe tana faɗin ina zuwa. Kamin ya amsa ta ta fita. Tun jiya da aka kawo kayan ba ta haura saman ba don gudun halin da zuciyarta za ta shiga. Sai da dare da ta je saboda Labib ta kuma ji daɗin yadda ɗakin shi yake ba a taɓa komai ba. Gabaki ɗaya gani take kamar ba cikin gidan take ba. Da ta fito daga ɗakin shi har sai da ta sauka ƙasa. Ta ɗauko abin da za ta ɗauko. Dawowa ta yi da farar shadda a hannunta ta ƙaraso inda yake tana miƙa mishi. In ba ta kai taka tsada ba sai ka sa wannan. Ban faɗa maka ba ne saboda ina son surprising ɗinka. Hannu ya sa ya karɓa yana rungume kayan a ƙirjin shi yana jin daɗin kyautar fiye da yadda zai iya faɗi. Ko da ta 500 ce sosai kyautar ta mishi daɗi. Bai damu da tsada ko rashin ta ba. Zai sa su da kanshi a sama sanin ta danne duk wani kishinta. Ta ba shi su cike da ƙauna. Sumbatar ta yi kamin ya ce na gode sosai, na gode Ti. Allah ya baki aljanna. Murmushin ƙarfin hali ta mishi. Amin tare da kai ma. Mika mata kayan yayi yana faɗin ki taya ni shirya wato. Ba ta yi musu ba ta karɓa tana taya shi ya shirya. Tana jin duk wani abu da ke mishi da yanda zuciyar shi ke yi. Kamar za ta tsage saboda kishi. Ba ta san son da take mishi ba zai iya sa ta danna komai ba sai yanzu. Har turarurruka ita ta fesa mishi tukunna ta kama hannun shi tana kai shi bakin ƙofa. Allah ya sanya alkhairi ya dawo da kai lafiya. Nazarin fuskar ta yake, baya son damuwar ta ko kaɗan, sai dai bai da abin da zai yi ya rage mata ita. Ya san ta fahimta, ta gane Zulfa na buƙatar shi, ta kuma san girman zumunci da ƙaunar 'yan uwan shi a wajen shi. Amin, na gode sosai. Kai kawai ta ɗaga mishi tana kallon yadda ya kyau. Sai take ganin kamar ma ya fi kyau cikin shaddar yau fiye da ranar aurensu. Kuma ta san sharrin zuciyarta ne kawai. Don aurensu babu wannan ramar a fuskar shi, kuma bai yi duhu sosai ba. Tana tsaye bakin ƙofa har ya fita. Sai da ta ga saukar shi da fitar shi daga gidan tukunna ta tura ƙofar bedroom ɗin. Zuciya gaya mata take ta kwanta kan gadon. Ta buɗe sabon shafin kuka. Sai dai wannan karan bata saurare ta ba, ban ɗaki ta wuce ta ɗauro awala. Ta dawo da duma ta shimfiɗa. Ta ɗauko hijab ta saka tukunna ta fito da Alƙur'ani mai girma ta ajiye. Kuka take tana sallah tun babu nutsuwa tattare da ita har ta samu.
Lokacin da ta zauna ta buɗe Ƙur'anin, wani sanyi take ji da miƙa lamuranta wajen Allah ne kaɗai zai samar maka da hakan. Wata nutsuwa take ji kamar za ta iya fuskantar ko menene ya taso mata saboda ta san Allah na tare da ita. To yanwa a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.